Hasali ma waɗanda suke aikin gwamnatin yanzu ƙwara nawa ne? Amma maganan a ce Adam A. Zango bai kai matsayin da zai iya kashe miliyan 46,714,520 ba, wannan ba hujja ba ne. Kuma mu ba ruwanmu da ina ne ya samo kuɗin shi ko wane ne ya bashi. Abin da muke so shine mu ga matasa suna ci gaba kawai, shine babban burinmu. Mu ba wani abin da ya dame mu. In dambu ya ji haushi ko shauran 'yan siyasa sun ji haushi cewa Adam A. Zango ya taso daga wani wuri, daga wata ƙauye, ya zo gari kamar Zaria, ya ɗauki yara guda 101 ya sa su a makaranta daga SS1 zuwa SS3, ilimin boko da na addini, wanda an shahara wurin cewa yana gurɓata tarbiyyar matasa. Yau kuma ya zo ya yi wani abin yabo, maimakon a yaba mishi, a yi mishi kyakkyawan addu'a, Allah ya sa inda ake ganin yana da rauni, Allah ya kawo mishi gyara, ya sa wannan aikin alkhairin da ya yi ya zama sila na wanke waɗancan abubuwan da ya yi, kuma ya sa ya ci gaba da turba mai kyau domin tsallakewa zuwa tudun mun tsira. Sai muka wayi gari muna ganin ana attacking abin, wani ma destructive criticism ake yi saboda wai adawan siyasa, ko shi mawaƙi ne ko wane ne, ko ɗan ƙwallo ne kai, ko mawaƙi ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko ɗan siyasa ne kai. In dai har za ka kawo ci gaba a cikin rayuwar al'umma, mu muna marhabin da kai, kuma za mu yaba maka, kuma za mu yarda da wannan abin da kai aikin alkhairi ne, kuma ba za mu yanke hukunci ba, domin ba a shiga tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi. Wasu sukan fito su ce ma su in ba a bi su 100% ba, ba za su taimaki kowa ba. Bayan su ba su iya bin Allah ma kashi 50%, amma Allah ya yi musu dukkan abin da ya kamata ya mabayi a doron ƙasa, ba mu san sakamakonsu a lahira ba. Amma a duniya dai Allah ya ba su lumana, wanda kuma ko biliyan nawa ka tara, za a bizne ka a ƙasa, ba za a bizne ka da taro ba. Kana kwance a kabari, 'ya'yanka za su sha giya su duk iskancin da ake nima a duniya, wanda kai da kanka za ka yi nadaman waɗannan kuɗi da ka tara, ka bar miliyoyin talakawa suna rayuwa a cikin talauci da kunci. Wai kai kana tunanin burgewa ne, ka shiga katuwan moto, ka sa babban shadda, ka kunna AC, gidanka ma ka yi dogon katanga da ba wanda zai ganka. Talakawa ka kulla a junka, wai ka ce wai mutuwan zuciya ne yasa ba su yi arziki ba. Kai tunaninka dabaranka ne baka kuɗi. To mu addinin mu abin da ya ce muna, kuɗin ma da ka tara kai kanka ba kai ne ka tara ba, Allah ne yadda ya muka lumana ka same su. Kuma a cikin wannan dukiya akwai haƙƙi na wanda ya fito fili ya faɗa maka yana da damuwa, yana neman taimakonka, da wanda ka gan shi alaman yana cikin damuwa, yana buƙatar taimako, wajibinka ne ka taimake shi. Kuma idan baka taimake shi ba, ina mai tabbatar maka Allah zai maka hisabi akan wannan. Amma matasa sun zauna sun mai da kansu 'yan tumasanci, wasu 'yan tsirarun mutane suna amfani da su wurin aibanta junansu, ba su yadda su je su yi bincike ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan yasa aka raina mu a cikin Najeriya, wanda yanzu an wayi gari, ɗazu nake karanta jarida bayan jiya, na ga wani report da aka yi, ana maganan cewa 'yan Neja Delta suna claiming miliyan 80,000 da aka ba su ya yi kaɗan a ma'aikatansu a cikin kasafin kuɗi na 2020. Amma mu wakilanmu duka suna zaune, aka ba arewa maso gabas miliyan 37,000, ba wanda ya fito ya ce kuɗin ya kaɗan ko yana buƙatar a review ko menene, an yi shiru. Matasa ba su iya ci a ƙomi. Su abin da suke jira, me za su faɗa ubangidansu na siyasa ya gani ya farin ciki ya ba su naira 5,000 ko 10,000. Tunaninsu ubangidansu na siyasa shine ke arziki. To shi kanshi bai san sanda zai samu arzikin ba. Ya wayi gari ne ya ga Allah ya mishi arziki, kuma sanda in Allah ya ga daman karya shi zai karye, ba zai sani ba. Zai wayi gari ne ya ga ya karye kawai. Don haka Matasa, ku gane, la'adan siyasa a duniya ake biya, kuma siyasa sai ɗan siyasa wanda yake son ku, yake taimakon ku, ya san mutuncin ku, ya san mutuncin inda kuka fito, ya san mutuncin yankin ku, ya yadda ya tafi tare da ku, shine abokin tafiya. Duk wanda ya bayyana ƙiyayyen shi gare ku, idan ba za ku ƙi shi ba, to ina mai tabbatar muku ku maza ku nema masoyanku. Ana rayuwar duniya a samu ci gaba ne da masoya, ba da maƙiya ba. A duniya ne ake taimako, a lahira kowa ta kan shi ke yi. Idan kun zauna kuna biye mu waɗanda suke tara kuɗi, ba su iya taimakon ku da ko sisi, ba su son ma su gan ku da riga mai kyau, ba su son su gan ku cikin walwala, ba su son su gan ku cikin motar alfarma, ba su son su ga kuna cin abinci kuna ƙoshi. Kun ɗauke su su ne masoyanku. Za ku mutu ku je lahira, hisabin ƙarairayin da kuka yi kawai domin kiyaye mutuncinsu ya ishe ku ku shiga wuta wallahi. Ku zauna kuna ƙarya akan mutanen da ba ma su san ku, ba su san ma me kiman ku ba, wanda a ƙasashen da suka san me suke yi, retweeting kawai in kana yi ko kai commenting a rubutun mai mulki ko wani wanda yake riƙe da madafun iko ko wata kamfani, sai idan kana cikin team ɗinsu na publication wanda kana benefiting wani abu. Mu kuwa matasanmu sun ɗauki social media ko abin nan kamar wuri ne kawai da za su ta shimfiɗa ƙarya, suna ɓata sunansu da mutuncinsu ba sani ba. Wanda wannan dama ne Allah ya kawo muku da za ku yi amfani da ƙarfin shi wurin bayyana ƙuwanku da matsayinku a cikin al'umma da muhimmancin shugabanci na mulkin demokradiyya wanda ta sha bamban da mulkin siyasa, a mulkin soja. Amma kun zauna ba kwa iya yin magana akan komi sai akan bambaɗanci. Ba kwa promoting abin da zai amfanar da ku ya amfanar da akasarin al'umma, sai abin da ya zama da kan ƙarya wanda Allah zai tashe ku alƙiyama ba za ku iya kare wannan ba. Wanda mutanen da kuke ƙaryan domin su suna kallon ku ƙidahumai, ba ku san ma me kuke yi ba. Don haka ba ku da wani relevancy. Ina mai kira gare ku da ku sani ƙasanmu Najeriya da jiharmu Kaduna su ne suka fi kowane abu muhimmanci a wurinmu. Dukkan abin da ba zai kawo ci gaba a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya ba, to ina mai tabbatar muku ku bar wannan abin, ba alheri ba ne wurinku. A ku daina kuma yaƙan junanku. Da yawa waɗanda kuke yaƙan junanku a kansu, ya kamata a ce yanzu sun gaji ne, ku ne suka ɗauko su ajiye ku a matsayin da suke a yau. Amma kun mai da kanku ku ba ku da wani hope a rayuwa, kuna son ku ƙarar da rayuwanku wurin yin musu bauta. Bayan sun gama ku ɗauko 'ya'yansu ku ɗora. To ku menene matsayinku? Me za ku zama a gaba? Me kuke so ku zama a rayuwanku? Ko kuwa ku ba ku da wani buri a rayuwa sai dai ku zama 'yan tumasanci? Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin abin damuwa ba ne a cikin rayuwarmu, musamman matasanmu na Najeriya shiyan arewa. Wannan kuɗin da ake magana miliyan 46,714,520, kuɗi ne wanda wani ko kuɗin agogon shi bai yi ba. Amma saboda an sa mutane cikin artificial poverty na tsayin shekaru a Najeriya, mutane har suna kallon miliyan 1, balle a ce miliyan ɗaya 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 har 46, a ce wani matashi zai iya yin wannan, bai isa yi ba. Mukan ga wasu matasa, hatta kamfanin da aka ce Iliyasa ya buɗe da wasu matasa a Kebbi da shauransu, za ka ga wasu matasa suna countering, suna attacking, wai ba su wane ne ya isa, shekarunsu nawa ne da ya kamata su yi wannan arzikin? To ai a wurinku ne, ku ne aka tauye. Ku je ku ga tsararrakinku a wasu ƙasashen, su ne multibillionaires, billionaires suke zama, ba wai millionaires ba. Yadda kuke kallo, talauci ne muku ɗaurin diamond minti. Da.
Yawan waɗanda kuke wahala a kansu, ɗaga wayan kuma ba sa iya yi, balle ku je ofis ɗinsu su saurare ku. Tsakaninku da su 5,000 ne, 10,000 da 5,000 da 10,000, ya za ka yi kai arziki? Wanda kasafin kuɗi ake yi in trillions, amma ba wani wanda zai zo ya tsaya gabanku ya faɗa muku ga hanyoyin da za ku bi ku iya sourcing waɗannan kuɗin domin ku samu arziki. Don haka akasarin kuɗin suna ƙarewa a wani yanki ne na ƙasar, domin wakilanmu da shugabanni a yankinmu na arewa ba su da lokacin da zo su faɗa muku ku je ministry kaza, ma'aikata kaza da ma'aikata kaza, akwai abu kaza da kaza da kaza da aka ware domin amfaninku a wannan shekarar. Don haka ko an tara kuɗin, wasu ne za su karkata su watsa a jihunsu, kuma ba su fitowa su yi wani aikin alkhairi, domin sun san ba ku damu da aikin alkhairansu ba. Abin da kuka damu da shi shine lokacin zaɓe su fito da buhun kuɗi su ba ku 2,000, 3,000, 100,000, a ba ku miliyan 1, shi kenan ku iyakan arzikinku kenan. Ba ku tunanin ya zama ku zama mutane, ba ku tunanin yau a wayi gari ku ne shugabannin, ba ku tunanin yau a wayi gari ku ne millionaires ɗin. Sai zama kuna musu a dandali akan wane ya zama biloniya, wane yana hawa motar miliyan kaza, wance tana sa shaddan miliyan kaza, wance tana sa leshi ko atamfa na miliyan kaza. Ku menene makomanku a rayuwa? 'Yan bangan siyasa? Wannan abin kunya ne ga matasanmu, kuma ya kamata a ƙaurace ma wannan, a sauya salon siyasan da ake yi a arewa. A kudu baka isa ka zo ka tsaya wani takara baka nuna menene ma kai wurin samar da ci gaban al'umma ba. Yanzu kuwa mu da kuɗinmu za a shiga ofis ana biyan mutane albashi da kuɗinmu, suna hawa motoci masu tsada da kuɗinmu, suna sharholiyansu da kuɗinmu, kuma su turo mana 'yan bangan siyasa ko 'yan jagaliyansu domin su kashe mu, domin mun ce su gyara. Kuma a ɗauki wasu matasa a biya su kuɗi su zo suna zagin mu, suna kiran mu 'yan jagaliya domin mun ce a gyara. Mu a wurinmu muna ganin brighter future na Najeriya. Muna kallon cewa Najeriya za ta samu ci gaba. Muna kallon cewa matasa za su sauya. Muna kallon cewa za mu ma duk wanda ya gaji ritaya. Ba za mu ci gaba da bari ana barin matasanmu cikin duhu. Idan matashi ya aikin alkhairi ƙwara ɗaya, an dinga ɓoyewa kenan, ana sukan shi ta ɓangarori daban-daban. Amma idan ya kuskure ƙwara ɗaya, ko da ya yi alkhairai dubu, wannan kuskuren ita kaɗai za a fito da ita ana ta farfaganda da ita domin a ɓata sunan matasa, a nuna musu ba za su iya zama komi a rayuwarsu ba. Alhali su ne suka mai da waɗanda suke takaman su ne wani abin, su ne ƙuri'unmu ne. Ku je ku bincika, in likita ne kai, su wane ne akasarin waɗanda suke zuwa asibitin naka? Talakawa ne. In ɗan kasuwa ne kai, su wane ne suke consuming akasarin abin da kake producing? Talakawa ne. In jam'iyya ne ke, su wane ne akasarin masoyan? Talakawa ne. In shugaba ne kai, su wane ne akasarin waɗanda suka baka ƙuri'un? Talakawa ne. Ashe kenan talakawa sun fi kowane ɗan ƙasa muhimmanci, a ba su kulawa ta musamman. Amma yau in ɗan talaka ya zai yi kuɗi ko ya aikin alkhairi, za ka ji wasu fito suna wai har miliyan 40. Kenan ɗan talaka ba zai iya mallakan miliyan 40 ba. To idan da tonon silili ake, da na lissafo muku 'ya'yan talaka wanda iyayensu ba komi ba ne, yau sun fi ƙarfin miliyan 1000, kuma ba sa iya taimakon ku da komi. Wayansu ma in kun kira sai dai su danna muku busy. Ofis ɗinsu in kun je ba za su saurare ku ba. Kuma idan an ce muku a rubuta musu petition ko a rubuta musu recall ko kuma a fita a protesting, ko idan sun sauka mulki a maka su a kotu a kamo su, ku ne za ku fara fitowa kuna yaƙanmu saboda sun kira ku, sun ware ku, sun ba ku 100,000 ko 200,000 ko 500,000. A haka kuke tunanin za ku ci gaba bayan ba ku da haɗin kai, kuna yaƙan junan ku kan 'yan kuɗin da ba su isa su kashe muku ƙishirwa ba? Tayan mota Ana siyan na miliyan 1 da wani abu. Ku je ku gani, wasu na hawa motocin miliyan 250, 260, 300. Ku kuna nan kuna rikici wai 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 din an abin nan. To wannan miliyan 40 da wani abu, ko kuɗin motan wani ƙwara ɗaya ba ta yi ba. Muna roƙon Allah ya haskaka kirazan matasanmu domin su gane haɗarin da suke ciki a rayuwa kuma su riƙa bincike. Ni dai a nawa ina jinjina ma ƙoƙarin Adam A. Zango akan wannan abu da ya, ko ubangidan shi ne na siyasa ya bashi ko ma wane ne ya bashi, wannan ni ba ruwana da wannan. Aikin alkhairi ne yi. Kuma ni babban abin da matasa za su burge ni, masu ƙaryatawa su je su bincike kamar yadda muka yi, su fito da bayanai na ƙaryatawa, su bincike kai tsaye, su je makarantar. Ina nan in na samu lokaci na shiga Zaria zan kawo muku live coverage daga makarantar domin mu tabbatar muku da ƙaryan abin ko gaskiyan abin. Wannan shine abin da muka fi yarda da shi. Amma a waya da ne magana ina da tabbaci, kuma mutane uku sun tabbatar min da cewa da gaske ne Adam A. Zango ya yi wannan abin. Na nima wayan shi ban samu ya ɗaga ba, amma ni na ji daɗi da ya zama da mun samu wani matashi da ya wannan yunƙuri, kuma Allah cikin ikon shi aka yi shi a asalin mahaifana. Duk da wasu sun ce ni na zama ɗan Kaduna, amma ba a raba mutum da asalin shi. Cibiyana tana nan Bizna a ƙaramar hukumar Zaria, kuma ba wanda ya isa ya hana mu zuwa ƙaramar hukumar Zaria. Ko yanzu in ne ga dama zan tashi in shiga, ba wanda ya isa ya tare ni a bakin ƙofa, domin cibiyan iyaye da kakannin kakanni suna nan a wannan yanki, kuma mu ne abin alfaharin jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Domin komin mukaminka, kowane ne kai, in har Zaria ba ta raine ka ba, to ina mai tabbatar maka da shauranka a Najeriya, da shauranka, ko fannin soja kake ko fannin wani fanni ne, Zaria ƙololuwa ne. Muke da aviation, muke da depot, muke da Barewa, muke da ABU, muke da kwalejin da ake koyar da tuƙin jirgin ƙasa ma, NIT, NITT. Ga su nan dai, muke da Naburi, madarar yogurt ɗin da ba za ka sha in ba irin Zariyan ba, ina za ka samu irin wannan madarar yogurt ɗin? Sannan muke da jaruman da za su iya kama zaki su yi wulagigi da shi, su ɗauro shi, su ajiye shi kawai a cikin barga. Ba kaman Kano inda zaki ya kwana awa 48 an rasa wanda zai kama shi. Ne imani inda a ce sun yi magana da ko Nasir Babanya muka tura zai je kamo musu zakin nan ya ɗaure musu shi ya maida shi cikin garki. Ba wai sai an sha wahala wurin nemo irin su Kwamar Sani Amfani da shauransu domin su yi wannan aiki ba. Muna fata Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haskaka kira.